Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu.
To wallahi wallahi bai sani ba ne, shine ya ci amana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma Allah ya maido mu. Kun san ni, kun san sunana, kowa ya sani. Kun san sunana asali na, kuma kun san sunana, kun san kuma da yanayin inkiyar da ake kirana, abin da mutane ke faɗi kenan. Ni ne wanda kwata-kwata a tunanin kowa, abin da kowa ke tunani ba haka abin yake ba. Lalle lalle abin da ke da kwai kowa ya san wannan abin, kowa ya sani, ya san wannan abin. Ni ne wanda ba za ni ba da kai ga kafirai ba. Su wane ne kafirai? Gobirawa, Gobirawa 'yan iska kafirai ne. Su manufarsu suna ganin a mulkinsu dole duk kowane ɗa aka haifa in ya taso kowane ne shi sai ya ba da kai gare su, ko kana so ko ba ka so sai ka ba da kai. To alhamdulillah, mu mun gode ma Allah. Eh, mu mun gode ma Allah, kuma abin da muka sani kuma za mu yi aiki da shi. Yawwa, kuma mu alhamdulillah mu ba yara ba ne ba. Ka san yaro shine bai san wanda yake ba amana ba, ma'ana yaro wanda bai san wanda yake ba, ko wane ne kai in baka da hankali to shi kenan yaro ne kai. To alhamdulillah. To yanzu kun ga in ina da hankali, in ina da hankali dai za ku sani yanzu, in ba ni da hankali kuma za ku sani yanzu. To kun ga wanga abin da na muku shine hankali, kamar menene ko wannan abin da na yi shine hankali. Menene hankali? Kana ganin kai ka yi ƙarfin abin, abun ya zo ya gagare ka. Ko kun fahimta? Kun ɗauki kuɗi kun bani, tsakanina da ku kuɗi kun ɗauka kun bani, kuma ina son kuɗin abin in biya buƙatuna, amma sai na ga amsa kuɗi tsakanina da ku wulaƙanci ne. Menene ya rage tsakanina da ku? Abin da nake so tsakanina da ku faɗa, faɗa shine buƙatata tsakanina da ku. Kuna ganin wai ku yawa gare ku, kuma mutum tarewa, ko ku kashe, ko ku riƙe, ko kuma ku je ku yi irin da Hausa me yake cewa ƙarman giya, ku je ku yi ƙarman giya, ku yi lauya, ku nuna ku ke da yawa, ku ke da gaskiya, ko ana so ko ba a so, ku ne za a bi ba za a bi ba. Gobirawa 'yan iska, dabbobi wanda ba su da hankali, wanda in ka je garin Gobirawa sai dai in ka ga ɗan wani ka yi haƙuri ka ce nan garin yake, ba ka isa ka ce wai wanga bagobiri, wanga ɗan wane ne, wanga ɗan wane, a sai dai ka ce nan garin yake. Kuma da wa nake? Da Gobirawa nake. Dan Gobirawa billahi lazi ba su da asali. Asalin da ba su da menene ko mutane ne fitinanni, ba su da bambanci da karnuka wajen zina, ba su da bambanci. Dan in ka tsaya ka diba, in ka biyo ma wani, in ka biyo wani wata aƙida, to ƙara kare da bagobiri wajen zina, ƙara kare. Ai kun dai fahimci wannan, ƙara kare da bagobiri wajen zina, tunda shi kare lokaci ke gare shi. Shi kuma bagobiri bai da lokacin zina. Ko da wani lokaci Gobirawa bisa hilin zina suke. Tunda abin da za ka kallo ko ba yau ba, in ka ga bagobiri yana alaƙa da kai, ka ga alaƙa ka da kai da shi za ta yi abubuwa, abin da ya yawa tsakaninka da shi yana alaƙa da kai saboda matarka. Saboda bagobiri haƙiƙa ba ila shakka in ka ga ya laƙe yana alaƙa da kai, zai alaƙa saboda matarka ko kuma zai alaƙa saboda ɗiyarka ta isa zina, yawwa ta kai wajen shi da shi ta isa zina, zai zanki zina da ita. Amma in ba haka ba ne ba, ƙarya kake yi. Bagobiri ya zo ya alaƙa da kai kuma ka ce lalle yana alaƙa da kai akan gaskiya ne, ba wani giwe-giwe. Abin da yasa na san halinku, zama da ku, zama da ku shi yasa na san halinku. Muna tare da ku, na san halinku. Dan menene Gobirawa suke tahiya da shi yanzu? Gobirawa suna da aƙida wadda kwata-kwata duk wanda ya san musulunci ba zai shirya da su ba. Saboda Gobirawa abin da ke da kwai duk suna zama tare da kai ne, abin da suke zama tare da kai, duk zaman da suke tare da kai suna son duk abin da ake zaune ya kasance. In ka ɗauko bagobiri ka inganta shi zama tare da kai, to yana son ya ture ka daga wurin ya kawo kanshi ya aza, ya ce shi shi ke da wuri, ko kuma in akwai wanda suka san tarihin abin zai koma ya alaƙa da su, wannan magana a janye ta. Shi dai almuhim abin da ake so, menene tsakaninka da bagobiri yana son ya maida ka ƙarshen baya ko menene ko ya kasance ba ka da magana. Su fa bari ganin su nan Gobirawa yayi yake gare su, yayin mutum suke yi, kamar su ce sun yayin mutum. Shi kenan yayinka ya zo kuma yayinka ya wuce wajen su. Ba su da amana, ba su da ɗa'a, ba su da tarbiyya.
Yawwa, to kuma da kuke magana wai mutanen Cakire wanga 'yan iska dabbobi na Cakire, karnaka, goburawan Cakire, maƙera da kuke magana wai ni in na zo ta ƙare mini. To ku fahimci abin da ke da kwai. Ba a wai magana ni in na zo ta ƙare mini ba, daga cikin ku gaba ɗaya ɗin ku wanda dai ya san zaburi na, wanda ya san wai ya ce a yi haƙuri, to ko wane ne uban shi ya daddaga mu uwa tai a Cakire. Ko wane ne in dai Cakire ke uban shi ya markaɗa mu uwa tai wanda za ya ce wai a yi haƙuri a koma da ake. Ku in ku koma da ake ni ba za ni koma da nake nan ba. Kuma tsakanina da ku maganar sulhu babu. Ku fahimci wallahi tsakanina da ku ba su. Su dai tsakanina da ku mutum ya so mutum, tsakanina da Allah tsakanina da ku babu su. Yare ne ku, ba ku san abin da kuke ba. Ni in kuna ganin wai wasu kun yi tasiri kansu, kun san yadda za ku musu ku cutar da su, kuma kun san yadda za ku yi dabara ku dawo tare da su, ni na sani. Tsakanina da ku ba su, tsakanina da Allah tsakanina da ku ba su. Abin da za ni ƙara kwatanta muku, san alade na shekara 100, wallahi san alade na shekara 100 ya yi uwar ɗan maimai, ya yi uwar Garba. Ku fahimci abin da ke da kwai, ya yi uwar gayya. Kuna ji da kyau ko? Ya yi uwar ari. Wa ake son wannan abin ya yi shi? Wanda ake son yin masu jin zahin su kuma da sabo ke suna ko? Sabo, to sabo ka fahimci abin da ke da kwai. Abin da ke so ka ƙara ji da kyau. Gayya ba shine uban ka ba, uban da ya yi uwar gayya uban shi ya daddaga mu uwa ta yi. Kuma ni in na je Nijar in dai baka ɗauki mataki gare ni ba, kakan kakan gaya uban shi ya daddaga mu uwa ta yi. Kullum faɗin wagga magana da ke ai abin da sa na ƙara faɗa maka. Kai na sani ƙarya kake baka sani ba. Tunanin ka wai kana tunanin wai ni ina da wani tsoron wasu mutane ko wane ne ina tsoron wasu mutanen da ba zan zo za ƙarya ne. Billahi lazi ƙarya ne. Kuma wannan fitinar da kuke gani ni ba na fatan a samu sauƙinta. Ni ina son ta ƙara hauhawa ne tsakanina da ku, ina son ta ƙara hauhawa ne ba wai maganar ragewa ba. Kuma tsakanina da ku ka wanda wasa. Tsakanina da ku maganar hwashi babu. Alhamdulillah. Tun yanzu ai kun ga, me ke sunan, me ake cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Abin da ke da kwai. Ni ba ni alfahari, ba ni wani girman kai, ba ni komi, amma abin da kuke buƙata tsakanina da ku kun kasa. Yawan banza gare ku, duk yawan 'yan iska ne. Ɗan maimai shege, Garba shege, gayya shege, ari shege, wa kenan, abubuwa ɗan ƙungiya shege. Abin da za ku kwatanta muku wanda kuke yawan banza. Daga cikin ku babu namiji. Ni na hito na yi magana daga cikin ku in akwai ɗan sunna da na hito na yi magana wani hito ya magana. Wanda yake lalle mu ke da Cakire ko me muke so mu yi, masu kare zina, kuna kare zina, kuna abin da kuka ga dama kuke ganin daidai ne. Wasu 'yan iska suna dawa muku baya na can wurin gehe kuna ganin da gaske ne. To sai ku hito ku haɗi. Ibrahim Gwanda ba zai raba da ku ba. Ibrahim Gwanda ba zai raba da ku ba. Ku kuna wai ganin wai wani Ibrahim Gwanda, kuna ganin Ibrahim Gwanda babba ne. Wajen ku yake babba, ni ba babba ne wurina ba. Bagobiri ne. Bagobiri ne. Ya tara kuɗi, ya tara dukiya, ya mulkin mutane. A ƙarshe me yake yanzu? Yanzu kai yanzu in ban da rashin hankali ɗauki mutane sun ɗauki abin da kai yanzu wanda za zuwa auri mace a ce wagga mata shi ce wagga, a ce mata wani ne ce wagga, wani ya zo ya zina da ita, a ce wai hukuma sun zo sun yi kane kane sun yi tsaye, su ce wai ga abin da suke so a ba da, su ɗauki wasu kuɗi su ba da su riƙe, su ɗauki wasu su ba da, ka ce shi kenan. Wannan yana aiki.
Maciyin uwar gayya.
Yana aiki wajen jahili. Wani ne jahili irin kamar jahili shege ɗan maimai. Abin da nake so gaya wa mutanen ɗan maimai sai su giya. Kuma duk wani mutum wanda san ya armi ɗaya ɗan maimai, a za mu hidda mutum ɗaya, za mu hidda wannan murgiyan tsoho mamman na gabar taki ne. Duk wani mutum da sai ya armi ɗan maimai, ɗaya ɗan maimai uban shi ya markaɗa mu uwa tai. Kuma duk wani mutum wanda ya san ya armi kai ɗan maimai ya daddaga mu uwa tai. Kun fahimci abin da ke da kwai? Ma'ana wanda ma ke son wannan irin wai wanda ya san ma ya auri irin wannan irin na ɗan maimai ko, to dai da aka uban ya ba ɗan sunna ne ba. Billahi lazi. Amma mu hidda tsoho mamman wannan mun cire shi daga nan. Kowa sai ya jiya abin da ke da kwai. Daman fitina an ta zo ba rage ta ake ba, ƙara ta ake. Ni ne, ku fahimce ni ne, ku fahimci. Kun san abin da ke ni ne ko? Ba za ni ba da ni inci na ba in ɗauka in ba sakare ko mazinaci ko halakakke ko kafiri, in ɗauki inci na in ba da, ƙarya ne. Wannan abin da ba zai yiwu ne ba. Wanda kuka yi tasiri gare su to kun yi tasiri gare su, mu ba ku da tasiri kan mu. Sai ku fahimce ni da kyau, ni ne ke faɗi, kun san ni, na san ku, yanzu ku kuka sani na. Kuma wannan abin ba za a bari ba. Eh, ba za a bari ba. Ba dangantaka ke da 'yan tsauni ba, ba zai yiwu ba ne ba, ba zai yiwu ba. Kuna gari ɗaya da mutum, ku je ku ɗauko wasu mutane wani gari, ku ce ku zo a gama kai a cuci mutum da kuke gari ɗaya wuri ɗaya da shi, kuma ku ce wai a zo kana yawo shi yana, wallahi ƙarya ne. Kuma wannan abin lokacin shi ya kusa yi.
Uban da ya bar ni duk cakira uban ya ba ɗan sanna ba ne. Na haɗi, na haɗi, na haɗi. Kuma wanda kuke magana wai ku ce 'yan tsauni ko su zo su kama maku sai ba ku sani, wallahi zalunta ku suka yi. Wallahi zalunta ku suka yi gaba ɗaya. Kuma yaro wannan abun duk maganganun da suke kan kunne na suke. Ni na san maganin shege. Tare da izinin Allah ni na san maganin shege, kuma za ku ga abin da zai faruwa. Kuma an ƙara faɗi, duk wani babba da ke cakira uban shi a markaɗa mu uwa ta ku sani, na haɗi, na haɗi, na haɗi, na haɗi. Wanda bai ɗauki mataki gare ni uban ya ba ɗan sanna ba ne, kowa ne. Ba na son sauƙi, ba na son ragowa. Ku ne yara ba ku san abin da kuke ba. Mu ba a yin haka da mu. Ka yi ka wai ka zo man da abu kuma daga baya ka ce mu shirya, babu. Ai abin da kuke kallo kenan. Daman ku buƙatar ku uwayen mu su wuce, daga baya mu kun san ku ƙarya mu sai ku zo ku zalunce mu abin da kuke ni. To alhamdulillah, uwayen mun gama da su lahiya. Yanzu inda akwai uwayen suka ce mu bari za mu bari, amma da yake yanzu uwayen ai kun ga lokacin sa ya wuce ku. Duk duniya ga sai in na ga dama, in na ga dama in ƙyale, in ƙyale, in na ga dama kuma duk wanda ya magana ko wani ne in ɗauki mataki gare shi. Kuma in akwai wanda zai canza ga magana wagga nake, ko uban wane ne ya hito yarda dan ba gobiri abin ba a bana ni ba. Dan ba gobiri, dan ba gobara shege ne dan shegiya, dan ba gobiri shege ne, dan ba gobara dan shegiya ne. Duk wanda ba su amana sai ya ga abin da ba daidai ba, ba ɗayan kirki ba ne ba, ba su da amana, dabbobi ne. Kullum gurin suna son kana kiwon mace suna zina da ita. Kai a gurin su ma abin da suke so kuna zama tare, duk ɗan da ya hito alamar su ce kai wahala kake kai abin da ke da kuto. Da haka nan ba abin ba amana ba ne ba. Duk abin da za a kakkawa su amana, ba ɗayan kirki ba ne ba, uwansu ba na kirki ba, kakanninsu ba na kirki ba. Kabila ce, kabila ta ƴan banza, ta ƴan iska, masu shugabanci nasu kuma ƴan iska. Kowane ne kai inda ba gobiri ne kai ni waje na ko ga dabba ba kai ba. Ni ke faɗin kun san na san ku, kuma abin da ke da kwai ba na sauƙi wanda ya raga mana kowane ne uban shi Amurka da mu wate. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Cabras, ka gane ko? Ni wallahi tallahi dan adam wanga in dai mai shaida ne, wallahi ba ni tsoron shi kuma ba ni shakka shi. Ai abubuwan da yayi, ai kamar shi wai yana gani na ci amana shi ce ko? To wallahi wallahi bai sani ba ne, shi ne ya ci amana. Saboda me yasa? Ni wallahi wallahi mutum in dai ya shahi wannan layin ne.